Yanzu misali, akwai kisa da na ba yara nan kan cewa duk wanda kaga Allah ya aje shi a wani guri, to akwai amfaninsa a gurin. Sai na ce musu wata rana akwai zomo, akwai kifi, akwai tsuntsu.
Mm.
Shi zomo yana rayuwa ne a daji, shi kifi yana rayuwa ne a ruwa, shi kuma tsuntsu yana rayuwa akan bishiya.
Tudu. Na'am. Na'am.
Wancan Allah ya masa fuka-fiki ya tashi, wannan Allah ya masa ƙafa ya guje-guje a ƙasa, wancan kuma Allah ya masa yadda zai rayu a cikin ruwa.
Na'am. Na'am.
To sai shi zomo sai yake ganin cewa don me yasa kullum kifi yana ruwa, shi ma yana sha'awar ya shiga ruwa. Sai ya zo bakin teku ya sallama da kifi, kifi ya leƙo, me ake ciki? Ya ce wallahi ni kana burge ni, kullum kana cikin ruwa babu ruwanka. Ya ce to akai kuma kana ƙasa kai ma ba ruwanka.
Ba ruwanka. Eh.
Ya ce to ai ni so nake in shigo ruwa. Ya ce to ka gani ko ba na son in fito, dan ni in na fito daga ruwa na mutu, kai ma an ka shigo ruwa ka mutu. A'a, shi dai gaskiya fi sha'awar rayuwa a cikin ruwa. Ya ce ka tsaya a inda Allah ya aje ka.
Ya je ka.
Ka gani man da Allah ya aje ni a nan, in na bar ruwa fa matsala ne, kai kuma in ka shigo ruwa matsala ne. Ya ce a shi dai gaskiya yana so ya shigo. Ya ce to bismillah. Ya tsalle ya faɗa cikin ruwa. Kafin ka ce me ya sha ruwa, da kyar kifi ya taimaka masa ya kashi bakin ruwa ya aje shi. Ya je aka yi ta matsa ruwa ya ta fitowa a jikinsa. Ya ce to lalle kowa ya tsaya a matsayinsa. Yana nan kuma sai ga tsuntsu na tashi sama, sai ya ce a'a kai tsuntsu yana burge ni, gashi can kullum da fuka-fukinsa yana kan bishiya. Sai ya je samu tsuntsu ya ce masa to ni ma ina so zan dinga hawa bishiya. Ya ce a'a, ka ga yadda Allah ya aje ka a ƙasan nan, ka tsaya, ni ma nan Allah ya tsaje ni.
Eh. Zama.
Ya ce a shi gaskiya dai a samo ganyayyaki dai shi a ɗan jajjona masa abu.
Mishi fuka-fiki. Eh.
Ya je ya samo ganyayyaki ya jajjona haka, aka ɗan sa gam aka lillike. Ya hau bishiya ya sulluɓo, yana sulluɓowa sai ya faɗo. Da kyar dai bai mutu ba, ya suma aka yafa masa ruwa ya farfaɗo.
Subhanallah.
Saboda haka daga nan sai ya ce to na fahimci cewa duk inda kaga Allah ya aje mutum ya fi dacewa da shi. Da haka ni ma da Allah ya aje ni a ƙasa da ƙafafuwa na huɗu, ina guje-guje, ina cin kayan marmari da abubuwa da yawa. Shi kuma wancan da Allah ya aje shi a ruwa, wancan da Allah ya aje shi ya tashi, to kowa in ya tsaya a gurinsa to shine za a samu nasara. Amma idan kifi yana yi wa zomo hasada saboda shi yana waje, shi kuma yana wa kifi hasada saboda yana ruwa, su kuma suna yi wa tsuntsu hasada saboda yana sama, to kowa ba zai iya zuwa inda ɗayan yake ba.
Eh. Sama.
To me hikima wannan? Na ce na tambaye su don ka dinga ka bar yara su dinga maka tambaya, kai ka dinga jefa musu tambayar don ka jefa tunaninsu a inda kake son tambayar ta juya.
Tambaya. Na'am. Kake so tambaya karkata. Na'am. Mm.
To sai suka ce to su gaskiya a fahimtar su cewa mutane akwai waɗanda Allah ya ba su ilimin muka daban-daban, kowa ya tsaya a inda Allah ya aje shi.
Na'am.
Likita ya tsaya a likitanci ya likitancinsa, ɗan kasuwa ya kasuwancinsa, malami malantarsa, sarki ya sarautarsa, kowa ya tsaya kuma kowa ana buƙatarsa.
Eh.
Sai na ce musu yanzu kun ga manyan mutane, in an ce manya musamman a ƙasar nan tamu, abu biyar ake nufi.
Mm.
In an ce talakawa, abu biyar ake nufi. Suka ce dawa dawa. Na ce da sarakuna kun ga manya ne, da malamai kun ga manya ne, da shugabannin 'yan siyasa kun ga manya ne, da manyan 'yan boko kun ga manya ne, da manyan attajirai. Na ce waɗannan suna riƙe da sarauta, wannan suna riƙe da ilimi, wannan suna riƙe da iko, waɗannan kuma suna riƙe da ilimi, waɗannan kuma suna riƙe da dukiya.
Na'am.
Na ce to kuma raunana biyar ne. Suka ce dawa dawa. Na ce da mata, da yara, da tsofaffi, da talakawa, da masu buƙata ta musamman, guragu, makafi, waye waye. Na ce to waɗancan biyar ɗin in suka yi aiki mai kyau, waɗannan biyar ɗin za su ji daɗi.
Subhanallah.
So da haka wa yake so ya samu ɗaya ya zama ɗaya daga cikin biyar ɗin nan? Duk sanda za ka ga mutum yana so ya zama wani babba, so yake samu kujera a cikin biyar ɗin nan.
Gaskiya ne.
Ko ya zama hamshakin malami wanda zai ba da gudunmawa a ilmance, a malantaka.
Mm.
Ko kuma ya gaji sarauta a naɗa shi, kuma bai gada ba yana sha'awa zai iya zuwa ya nemi alfarma a bashi, ya rawani, ya sa alkyabba, a ta zuwa ana gaishe yana yi mutane alfarma.
A bashi.
Dan mutum zai baka takarda ce ni sarkin kaza ne, tafi ofis kaza a ɗauke ka aiki ko a yi maka kaza.
Kuma kaza. Na'am.
Wani zaka ga ma ofa ɗin ma za an kawo masa an ajiye a gabansa, ana neman in yana da wasu 'ya'yan talakawa da zai baya ba da sunansu.
A gida eh.
Na ce haka nan ko mutum siyasa ya shiga zai iya ba da gudunmawa. Dan na tambayi yaran na ce kowa me yake so ya zama? Sai wani yaro ya ce shi so yake zama ɗan siyasa. Duk yaran gurin sai suka tashi, ɗan siyasa eh. Na ce to kai me yasa kake so ka zama ɗan siyasa?
Eh.
Sai ce shi so yake wa mutane aiki.
Ya salam.
Na ce to siyasar akwai ta sama, akwai ta ƙasa. Yanzu tsarin mulkinmu ya ba da dama a yi zaɓe guda bakwai. A ina kake so ka fito? Akwai zaɓen kansila, akwai zaɓen ciyaman, akwai ɗan majalisa na jiha, akwai ɗan majalisa na tarayya, akwai sanata, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa.
Na jiha.
Wannan duk ƙuri'a ake jefa musu. Ragowar da ba waɗannan ba, mafi yawansu su kuma a political appointment ake ba su.
Appointment ake,
Za ka iya minista, za ka iya kaza, za ka iya kaza da sauransu. To kaga a nan wata hikima ce da a rayuwa ka dinga yi wa yara fassara, kana nuna musu abin da yake da amfani. Don in ka nuna musu cewa ai malamai kaza ne ko sarakuna kaza ne ko kaza ne, to sai su wayi gari su rasa inda za su sa kansu. Wataƙila su ba matsalar suka hango ba, alherin da kujerar da matsayin suke hange.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.